أولئك من الصالحين. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1436, wanda ya daidai da 1 ga watan Julai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2015. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗa mu a wannan masallacin wanda ke unguwar Kokorod, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu. Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, aya ta 83 zuwa aya ta 84. Alƙawulla 10 da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla da Banu Isra'ila, mutanen da suka fi kowa yawan kafirci a duniya, inda dukkanin waɗannan alƙawullan da muka ambata, babu shakka Allah ya ɗauke su ga Banu Isra'il kuma sun amince, sun ɗaukar ma Allah alƙawali za su kiyaye da waɗannan alƙawullan, wanda daga cikin na ƙarshensu wanda muka ɗauka karatunsu a jiya su ne ainihin alƙawulla biyu da ke cikin ƙarshen aya, su ne alƙawulla guda biyu da ke cikin aya ta 84. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa iz akhazna misaqakum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Ci gaba.
ثم أنتم هؤلاء
La haula wala quwwata illa billah. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci alƙawalin da ya ɗaukan ma Banu Isra'il, wanda suka ƙulla alƙawalin kuma ya yi ƙarfi, ya ce wa iz akhazna misaqakum, ku tuna ya ku Banu Isra'il, ko kuma waskur lahum ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad ka ambata musu iz akhazna misaqakum, ka ce ku tuna ya ku Banu Isra'il a lokacin da muka riƙi alƙawalinku, la tasfikuna dima'akum, na cewa ba ku zubar da jinenan junanku, bi ma'ana ɓangaren Banu Isra'il ba zai farma wani ɓangare ya yaƙi shi ba, domin Banu Isra'il gida-gida har gida 12 ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su gida 12, wanda lokaci na tafiya, lokaci na tafiya, har ma suka riƙa ganin kansu kamar wasu ƙabilu ne 12. Asalin kasa su da aka yi gida 12 shine Isra'il, shine annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Shi ko annabi Yaqub yana da ɗiya 12. Annabi Yusuf ya ce inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Kun ga ya ga ahada ashara kawkaban, taurari guda 11, wato ɗiya annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam su 11 kenan. Wa shamsa wal qamara, da rana da wata, rana annabi Yaqub, wata kuma mahaifiyar shi ko? Yace hum, na gansu su duka li sajidina, suna masu min sujuda. To ƴan uwan Annabi Yusuf su 11 ne, gami da shi su 12 ko? To sai ya kasance ɗiyan kowane gida sun kasance kamar ƙabila ɗaya. Har ma Allah Maɗaukakin sarki idan ya tashi saukan musu wani abu, to yakan kasa shi kashi 12, ya ce ku ‘yan gefen Annabi Yusuf ga naku, ‘yan gefen wane ga naku, har gida 12 ɗin. Wa izistasqa Musa liqaumihi fa qul ladrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata asharata aina. Kun ga isnata asharata aina ko? Marmaro 12 na ruwa suka bubbugo lokacin da Annabi Musa ya bugi dutse da sanda. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kuma kowane gida daga cikinsu, kowane ɓangare daga cikinsu sun san mashrabahum, wurin shan ruwansu. So haka al'amarinsu ya ci gaba da kasancewa. To kada wani gida su yaƙi wani gida, duk yadda al'amari ya ɓaci to su zauna su yi sulhu tsakaninsu, kada su yi yaƙi wa junansu. Alƙawali ne wanda suka ɗaukan ma Allah. Ya ce wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, haka ma kada ku fitar da kawunanku daga cikin gidajenku. Ya kasance ‘yan gefen gidan Annabi Yusuf su fitar da ‘yan gefen gidan Bunyamin, bisa ga ainihin malaman tarihi ko? Sun ce ɗan uwa Annabi Yusuf ɗaya ana kiran shi Bunyamin, wanda yana cikin Isra'iliyat, bayanan da malaman musulunci suka samu ga hannun Yahudu da kuma Kirista. Ba mamaki ya zam daidai ko ba mamaki ya zam ba daidai ba ɗin. An fahimci wannan? To a nan kada ‘yan wannan gidan su kori ‘yan wancan gidan daga cikin gari, su kora su, su yi faɗa da su, su kore su, su tayar da su daga cikin gidajensu. Wannan yana cikin alƙawulla waɗanda suka ɗaukan ma Allah. Ya ce sun ma'aƙarartum, sa'an nan kuka tabbatar da waɗannan alƙawullan ya ku Banu Isra'il, wa antum tashhadun, alhali kuna shaida, alhali kun tabbata cewa wannan alƙawali ne na Allah da kuka ɗauka babu ko shakka. To sai gashi tafiya na tafiya, Yahudawa sun baro masallacin Baitul Maqdis tun lokacin Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam ko? Sun dawo a ƙasar Misira wadda take cikin Iraki, wadda take cikin nan Afirka, cikin Egypt. To sun zauna tsawon lokaci nan, su tashi su koma wancan garin, a kora su wannan garin. Allah haka ya wulakantar da su saboda ƙaryatawa da suke ma'ayoyin Allah da kuma faɗan da suke da addinin Allah. Yau da gobe, yau da gobe suna haka, yau da gobe suna haka, har sai da suka faɗo garin Madina. Malaman tarihi sun ce Yahudawan sun shigo garin Madina ne saboda abin da suka gani rubuce a cikin Attaura cewa Annabin nan da zai zo na ƙarshen zamani, wanda shine cikamakin annabawa ga baki ɗaya, kuma shine shugaban manzannin Allah ga baki ɗaya, zai sauka ne a wani gari wanda yake akwai yawan itacen dabino, gari mai siffa kaza da siffa kaza. Sai suka lalaba a faɗin duniya babu garin da ya cika wannan siffar face garin Madina. Don haka sai suka kwaso ya nasu ya nasu suka dawo garin Madina da zama. Wai gurinsu idan an tashi fitar da shi ya zan a fitar da shi ƙarƙashinsu. An fahimci wannan? Kada dai annabcin nan ya fita cikin Banu Isra'il. Alhalin kasancewar Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya riga ya faɗa musu cewa annabcin Allah za a ɗauke shi daga Banu Isra'il. Bugu da ƙari, Annabi Yaqubu ya faɗa musu Allah zai ba su mulki, zai ba su girma da ƙarfi, amma daga ƙarshe za a zare wannan girman da ƙarfi daga gare su, a miƙa ma wani mutum mai suna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda zai fito a cikin Larabawa. To wannan bai musu daɗi ba, sai suka koma garin Madina da zama. A garin Madina suna da ƙabiloli, ƙabilolin Yahudawa waɗanda suke zaune a garin Madina. Akwai Banu Ƙuraiza, waɗanda annabi ke cewa la tusallu la'asara illa fi Bani Quraiz, kada ku sallaci la'asar sai kun cimma Banu Quraiza. Bayan gama gazwatul Ahzab, sahabbai sun kwaso ya nasu ya nasu sun dawo gida. To Banu Quraiza lokacin da annabi ya shigo garin Madina sun kulla alƙawali da shi cewa ba za su zalunce shi ba, ba za su haɗa kai da kowa a yaƙe shi ba. Sai ga su sun haɗa kai da Larabawan Maka da wasu ƙabiloli an yaƙi annabi. Kun ga sun walwala alƙawali ko? To waɗancan ƙabilolin da sun ka zo, Banu Quraiza suka taimaka musu. Ƙabilolin da suka ga babu nasara sai suka sulale suka gudu, suka bar Banu Quraiza a cikin garin Madina. Gashi Banu Quraiza ko ba su ima musulmi. Don haka annabi ya dawo yana gyaran kaya haka, sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ina batun aje makami? Saƙo ne daga Allah, mala'ika Jibrilu ne yake faɗin wannan saƙon, ya Muhammad, kada a zauna a huta, a kwashi kayayyaki a wuce kawai wajen yaƙin Banu Quraiza, sun yanke alƙawalin Allah kuma sun yanke alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallam yayye kuwa yayi shela a cikin sahabban shi, yace a wuce Banu Quraiza. Wannan lokacin bayan gama sallar azhar ne, sai annabi ya ce a taka maza maza a isa Banu Quraiza, ya ce la tusallu la'asra, kada ku sallaci la'asar illa fi Bani Quraiza, face cikin ainihin alƙarya ta Banu Quraiza wadda ke bayan garin Madina. To waɗannan Banu Quraiza ƙabilar Yahudawa ne mazauna garin Madina. Sa'annan akwai Banu Nadir, waɗanda su ne ƙabila ta biyu ta Larabawa da ke zaune garin Madina. Su ko mutanen Madina ƙabiloli biyu ne. Ƙabila ta farko ana kiranta ƙabila Aus, ƙabila ta biyu kuma ana kiranta ƙabila Khazraj. Waɗannan su ne manyan ƙabiloli biyu na Larabawa da ke zaune garin Madina. To sai ya zamanto an samu wata ƙawaiceceniya wadda ake kira hilfi tsakanin Larabawan Madina da Yahudawan Madina. Ƙabilar Aus ita ce mafi girman ƙabila a cikin garin Madina. Sai suka haɗa ƙawance gabanin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka haɗa ƙawance da Yahudawan Banu Ƙuraiza, ya kasance ba su da abokai kamar Yahudawan Banu Ƙuraiza. Har ma ya kasance duk yaƙi ya kama Yahudawan Banu Ƙuraiza za su je su taimaka musu. Su ma Yahudawan na Banu Ƙuraiza idan yaƙi ya kama ƙabilar Aus ta Larabawa za su taimaka ma ƙabilar ta Aus. Su ko ƙabilar Hazraj sai suka yi ƙawance da ƙabilar Banu Nadir. Idan yaƙi ya kama ƙabilar Banu Nadir, Larabawan Khazraj za su taimaka musu. Idan ko yaƙi ya kama Larabawan Khazraj, to su kuma Banu Nadir za su taimaka musu. To ana a haka sai ya kasance shi ɗan yakan yawaita hura wutar fitina tsakanin Banu Quraiza, tsakanin Aus da Khazraj, tsakanin Larabawan Aus da Khazraj a garin Madina ana yawan samun rashin fahimtar juna.
To inda duk suka ƙulla faɗa da junansu, 'yan ƙabila Aus za su yi faɗa da 'yan ƙabila Khazraj, sun ƙulla faɗa, sai kowannensu hilfin shi ya taimaka mishi, bi ma'ana Banu Ƙuraiza sai su kama ma Aus, Banu Nadir su kuma sai su kama ma Khazraj. Sai ya kasance 'yan ƙabilar Banu Ƙuraiza suna fuskantar Banu Nadir, ana faɗa, wanda yake an hana musu su yi faɗa fa da junansu, an ce kada su yadda wani yaƙi ya shiga tsakaninsu. To sai gashi yaƙin da ba nasu ba, kowannensu wajen ya kama ma abokin zama ne faɗa, sun zo suna fuskantar junansu, har ya kasance Balarabin Banu Ƙuraiza, har ya kasance ba Yahudan Banu Ƙuraiza yana kashe ba Yahudan Banu Nadir, Banu Nadir su kuma su kashe Banu Ƙuraiza. Haka ake faɗan. Idan an kammala faɗa, duka ƙabilar da ta ci za ta kwashi saura su zamo bayi gari ta ko? Misali, an yi faɗa tsakanin Ausu da Khazraj, sai zan Ausu sun ci. Idan Ausu sun ka ci, to za su kama sojojin Khazraj, waɗanda a cikin sojojin Khazraj akwai taimako na sojojin Banu Nadir ko? Sai su kama su. Sai ya kasance Yahudawan Banu Nadir sun kasance bayi. To in sun kasance bayi, sai Banu Ƙuraiza su lallaba tare da sauran manya-manyan gari na Banu Nadir, sai a haɗa kuɗi a je a fansa wa'yancan. Sai su ce ai Allah ya ce kada mu fitar da su daga gidajensu. To tun da dai ga su an yaƙi har an kai ga kama sojojinsu a matsayin bayi, to mu je mu biya kuɗi mu amsu su. An fahimci abin da ake nufi? Wanda yaƙin sun yi shi ne tsakaninsu, an hana su yaƙi tsakanin juna. To sun zo sun yaƙi, sun yaƙi juna, an canye waɗannan, waɗannan da aka canye sojojinsu an kama su an mayar da su bayi. To ku da kuka yaƙe su kuma sai ku je ku sake sawu su, ku sake ‘yanta su, kuma su ku ce to ku koma gidajenku ku zauna. Wannan shine aikin da suke yi. Allah maɗaukin sarki ce summa antum ha'ula'i, sa'an nan ku waɗannan Yahudawan, summa antum ha'ula'i, sa'an nan ku waɗannan Yahudawan, taktuluna anfusakum, kuna kakkashe junanku, kuna faɗa, kuna kisan junanku, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, haka ma ɓangare daga cikinku kuna fitar da su daga cikin gidajensu. Alal misali, kila za a fi a gane haka, mu ɗauka nan mutanen Sokoto da kuma mutanen Kano misali, sai a ce duka ƙabila ɗaya ne, mu Hausawa ne ko? To amma Hausawan akwai Sakkwatawa, akwai Kanawa. To sai zan Allah ya hana ma Sakkwatawa su yaƙi Kanawa, kuma ya hana ma Kanawa su yaƙi Sakkwatawa. Kun ga babu yaƙi. Sa'an nan Allah ya hana muna ɗayanmu ya kori ɗaya daga cikin gida ne. A duk inda ɗaya ya hango ɗaya a matsayin bawa, to ya sheƙa da gudu ya sawo shi, ya ‘yanta shi, ya mayar da shi cikin ‘yan uwa ne. Da haka da Basakkwace zai iske Bakane a Legas yana a matsayin bawa, zai sayi shi, sai ya turo shi ya miƙa ma Kanawa ya ci ga ɗan uwanku. An fahimci wannan? To ana haka sai ya kasance a samu faɗa tsakanin ƙabiloli biyu na Najeriya, Yarubawa da kuma Inyamurai, sai zan suna faɗa. Munan Sakkwato muna da abota da Yarbawa, su kuma Kano suna da abota da Inyamurai. To sai mu Sakkwatawa mu shigan mai Yarbawa, mu tura musu kila soja 10,000, mu ci ga sunan su kama musu. Su kuma Kanawa su tura sojojinsu 10,000 ga Inyamurai, su ci ga tasu gudunmuwa nan su kama musu. Sai a zo wajen yaƙi. Kun ga wajen yaƙin nan babu shakka Sakkwatawa za su fuskanci Kanawa ciki ne ko? Tunda sojojin Sakkwatawa suna taimaka ma Yarbawa, sojojin Kanawa suna taimaka ma Inyamurai, don haka dole a fuskanci juna. To Allah ya hana su kashe juna, sai ba Sakkwace cikin irin wannan yaƙin ya ɗauki takobi ya sare Bakane, shi ma Bakane cikin irin wannan yaƙin ya sare ba Sakkwace. Kun ga sun saba alƙawalin Allah ko? Wanda yake Allah ya hana su yin haka. To idan aka gama yaƙi, Alal misali, Yarbawa suka samu nasara, an gama yaƙi. Duka Yarbawa za su kama sojojin Inyamurai su riƙe su a matsayin bayi. Cikin sojojin Inyamurai kuma akwai sojojin taimako na Kanawa ko? Kun ga za a kama su. Don kun ga a nan dole za a samu Kanawa waɗanda aka mayar bayi tare da sojojin Inyamurai. To idan an mai da Kanawan nan bayi, sai mu da nan Sakkwato sai mu je mu haɗa kuɗaɗe. Mu je Kano mu haɗa tare da su, sai mu je mu sau sojojin nan da an kamar su a bayi. Idan mun sau su, sai mu yanta su, mu maishe su Kano. Kun gane? To an hana musu, sai su ce to ai dai sun yi ƙoƙari. Tunda da har ma gashi sun je sun sawo su kuma sun yanta su, sun tura su garin su. Wanda an hana musu yin yaƙi da junansu gabaki ɗaya, amma ko ba su ji ba don ɗaya ɗaya yabo, sai da suka shiga aka yi yaƙin da su. To shine Allah maɗaukin sarki ce wa tukuri juna fariqan minkum min diyarihim. Haka ma kuna fitar da wani ɓangare daga cikinku daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ismi wal udwan. Kuna taimakawa a kansu wajen cin nasara a kan ‘yan uwan naku bil ismi wal udwan, da ainihin saɓon Allah da kuma ta'addanci, ƙetare iyaka da zalunci. Ai abin da ake nufi tazaharuna alaihim, ai tata'awanuna alaihim bil ismi wal udwani, kuna taimakawa akan kashe ‘yan uwanku da yaƙarsu bil ismi wal udwan, ba ta hanya ta gari ba, a'a, ta hanyar saba ma Allah, wal udwani da kuma zalunci kurum. Ya kasance yaƙi ba naku ba, ku tura sojoji don a taimaka su, wa'ancan su tura, sai yaƙin ƙarshen ta ya dawo tsakaninku. Eh, an gama, duk waɗanda aka kama a matsayin fursunan yaƙi kuma ku haɗa kuɗi ku ce za ku je ku sawo su ku ‘yanta su. To tun farko me ya sama kuka shiga yaƙin? Allah Maɗaukakin sarki ce wa in ya atukum usara tufaduhum. Wa in ya atukum usara, idan fursunoni suka zo muku, bi ma'ana aka gama yaƙi, aka kama fursunoni daga Kano ko daga Sokoto, to tufaduhum, sai ku je ku ‘yanto su, ku je ku biya kuɗi ku sawo su, sa'an nan ku ‘yanta su. To tun farko mi an na ture ma yaƙin, tunda kun san cewa in an kama su za ku ɗibi maƙudan kuɗi ku je ku biya wajen amso su, to bai ma kamata ku shiga yaƙin batun farko. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum. Allah ya ce alhalin kasancewar ikhrajuhum, fitar da su daga gidajensu, muharramun alaikum, abin haramtawa ne gare ku. Allah ya haramta muku ku fitar da su daga gidajensu, kuma gashi kuna aikatawa. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? E, kuna yin imani da ɓangaren littafi ku ƙaryata ɓangare? Abin ma'ana a nan shine an haramta muku abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza cikin littafi. Ba mamaki abu 10 ne aka haramta muku. To sai ku riƙa aikata bakwai daga cikinsu, ku ɗauki uku, ku ce kun yi aiki da uku ɗin, ba matsala. To amma hanin da an kai muku bakwai ba ku yi amfani da su ba. To a nan sai a tambaye ku, shin waɗannan bakwan da Allah ya haramta muku waɗanda ba ku yi ba, shin ba ku yarda da su ba ne? Ba ku gaskata ba ne? To in kun gaskata, me yasa ba ku yi aiki da su ba? In ko ba ku gaskata ba, to afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? E, kuna imani kuna gaskatawa ga ɓangaren littafi, wa takfuruna bi ba'din, sa'an nan kuna kafurcewa ga ɓangare. Dole ne abin da Allah ya kawo maka cikin littafin shi ga baki ɗaya kai aiki da shi. Idan Allah ya hore ka da horo 100, dole ka gaskata horon nan 100 kuma ka yi aiki da su. Wanda duk ka ƙi ka yi aiki da shi daga cikinsu, to aƙalla dole ka yi wani abu ɗaya in kana so ka tsira da musuluncinka. Wannan abin kuma shine dole ne ka gaskata cewa abin nan da Allah ya hore ka da shi gaskiya ne. Saɓawar da kai yi, ka saɓa ne saboda rauninka na ɗan adam, ba don baka gaskata ba.
To amma idan ba haka ba, ka saba ma Allah, Allah ya baka horo 100, ka ɗauki 50, ka ƙiya 50, ya za 50 ɗin nan da baka ɗauka ba don baka yadda da suna ba, to babu shakka ka kafirce ma Allah. Wanda ma ya kafirce ce bai yadda da Ƙur'anin ba, duk duka ya fi ka, kai da ke imani da rabi ka ƙaryatar da rabi. To Yahudawa ga alƙawulla an ɗauka, duka kun saba musu. Abu ɗaya ne kuka riƙe: idan kun ga bayi daga cikin ku sai ku sau su, ku ‘yanta su, ku maishe su gida. Alhali tun can asali ma ku kuka mayar da su bayin, don ba ko yaƙin da ya shafe ku ba ne kuka shiga kuka je aka yi yaƙin aka mayar da ‘yan uwanku bayi, bayan kuma kun kashe ‘yan uwanku da hannunku. To shine Allah ya ce, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din? E, kuna imani da ɓangaren littafi ku kafurce ma ɓangare? In ko haka ne, to fa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. Babu abin da a sakamako na wanda ya aikata irin wannan aikin, yayi imani da ɓangaren littafi ya kafurce ma ɓangare, illa khizyun fil hayati dunya, face wulaƙanci da ƙasƙanci a cikin rayuwar duniya. Duk wanda ya kasance yana murna da ɓangaren littafi yana baƙin ciki da ɓangare, in an kawo mishi wata aya ta yi mishi daɗi yana son ta, ayar da ba ta yi mishi daɗi ba kuma sai ji yana tsananin ƙin ayar. To Allah ya mishi alƙawali bai da wani sakamako a rayuwar duniya illa khizyun, face wulaƙanci. Wa yawmal qiyamati, sa'annan a yinin ƙiyama, yuradduna ila ashaddil azab. Eh, to wa yawmal qiyama, kuma a yinin ƙiyama, yuradduna, za a mayar da su ila ashaddil azabi, zuwa ga mafi tsananin azaba. Wallahi masu aikata haka tare da munafukai ake jefa su a cikin wuta. Sai an gama jera su sahu-sahu, inda wutar ta rage zafi sa'an nan ne ake kawo su Fir'auna a aza, su Hamana, su Abu Lahab, su Abu Jahal da sauran manya-manyan kafirai da kake gani. Sai an gama sa munafukai da waɗanda suke gaskata ɓangaren littafi su ƙaryata ɓangaren Ƙur'ani, to sai an gama sa su sa'an nan ne sai a kama ɗauko su Fir'auna ana rufewa. Ashe ku an sa su cikin ashaddul azabi ko mafi tsananin azabar da Allah ya mallaka. Sai ka duba dibi azabar Allah yadda take, to ko cikin azabar ta yinin kiyama mafi tsananin azaba nan za a jefa masu haka. Don haka ya uwa musulmi sai a kiyaye. Idan mun ci za mu lissafa abubuwa, to za mu ba kanmu tsoro. Abubuwa waɗanda mun gaskata ɓangare mun ƙaryatar da ɓangare, kuma dukkaninsu suna a cikin Alƙur'ani. Za ka ga alal misali, da yawa daga cikin musulmi suna ƙi ga shari'o'i waɗanda suka shafi mata. Alal misali, abubuwan da suka shafi miyagun bukukuwa da ake ta yi a yanzu ko waɗanda ba su da amfani, Allah ya hana. To amma sai ka ga wani baya son ma a buɗa a karanta inda Allah ya hana irin waɗannan abubuwan, ko kuma fita ta tsiraici. Akwai wani lokaci da aka samu matsala cikin jami'a, ana rikici kan daba ta Maroko ake kiranta ko, inda ake haɗuwa ana dabbanci da kuma fitsaranci. Sai ga musulmi sun tashi wasu ne ke faɗa. Me kuke ma faɗa? To haka ɗai a hana ma mutane ‘yancinsu, kaza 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 kaza. Fitina fa musulmi suke yi, wai an hana musu ‘yancinsu, alhalin Allah ya hana a cikin Alƙur'ani. To irin wannan in yayi sallah sai mu ce eh, yayi imani da ayar sallah. To ayoyin da suka yi magana akan fitsaranci na mata fa bai yi imani da su ba. To mai aikata irin haka ana maishe shi ila ashaddil azabi. Bugu da ƙari, ga mazaje nan, idan ka duba guest houses ga sunan sun yawa cikin gari. Za ka ga namiji yana da mata 25 ko 26, guda ɗaya ce ta aure, saura kuma mata ne kawai na holewa. Wanda da za a cewa na ji tsoron Allah, je ka biɗi wata mata ka ƙara, in ba ta yi ma ba ƙaro, kana ma da halin ciyar da su ko?
Sai kaga yana ganin kai da Allah, ai mata biyu da Allah, ai an take 'yancin mata, ai ba daidai ba ne, bai daidai da wannan zamanin ba. To don ka kama baki ka yi azumi, sai mu ce ka yi imani da ayar azumi. To ayar aure fa, ka yi imani da ita? Ba ka yi imani da ita ba. Don haka a gobe kiyama za a maishe ka zuwa ga ashaddul azab. Bugu da ƙari, kasuwanci ne, ka yi imani da sallah, ka yi imani da azumi, ka yi imani da zakka, to amma ɗayan ɓangaren kuma kana cin riba. Gashi Allah ya hana cin riba, har manzon Allah ya ce mai cin riba yana da ƙofofi 73 na zunubi, daga ƙaramar ƙofa zuwa babba, ƙofofi ne 73 na zunubi. Akwai ‘yar ƙarama jaririya daga cikinsu, sa'an nan ana tafiya har a kai babbar. To ‘yar ƙarama jaririya jinjira daga cikinsu wadda bata kai ko'ina ba, wannan ƙofar tana da laifi daidai da laifin wanda ya zina da uwarshi. Sai ka duba, to an ce a bacci riba, kai ko baka ganin wannan ayar daidai, ka do Allah bai kamata a ce kaza ba. So don haka ko a cikinmu akwai mutane zaddama da suke kauce ma irin wannan, wanda in an ce a ci gaba da ambatowa wani sai ya ce da shi ake, ko? Sai ya ce da shi ake, ai an san yana aikata kaza don shi ne aka faɗi. Wallahi ba a san da kai ba, Alƙur'ani ya faɗi aka faɗi. Wa mallahu bigafilin amma ta'malun, kuma Allah bai kasance rafkananne ga abin da kuke aikatawa ba. Duk abin da kuke aikatawa ya san cikin ku kuma ya san wajen ku. Babu abin da za ka aikata face yana cikin ilimin Allah. Gabanin ka yi tunanin ka aikata shi, Allah ya riga ya san za ka aikata shi. Gabanin halittar sama da ƙasa, Allah ya san zai halicce ka, zai kawo ka doron ƙasa, kuma za ka aikata wannan laifin da za ka aikata. Don haka babu wani abu da za ka iya ɓoye ma Allah. Allah ba rafkananne ba ne, zai kama ka da laifin da ka aikata. A yinin ƙiyama, yau matublar sara'ir, ko ranar tonon asiri, ranar da za a hito da kai ga fili, duniya tana kallo, ga sikirin ansa babba, mutanen duniya sun tattaru, kai ɗaya suke sauraro. Ga ka kana zina, ga ka kana ƙarya, ga ka kana cin dukiyar maraya, ga ka duk abin da kake yi an kunna fim ɗinka, ana tsaye ana kallo. In shekara 100 kai, za a shekara 100 ana kallon fim ɗin. Sai dai shekara 100 na duniya duka kwana nawa ne a gobe kiyama? Don haka ‘yan uwa musulmi, sai mu gyara. Duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne, ka yi imani da shi, ko baka aikata shi ba, to ka tabbatar da cewa gaskiya ne, kai kuma mai rauni ne, rauninka yasa baka aikata ba. Amma idan ka ɗauki cewa a'a, baka aikata shi ba ne don wannan irin abun is outdated, to wallahi a gobe kiyama za ka haɗu da hushin Allah. Sannan Allah ya ce kuma a nan duniya babu sakamako wanda ya cancanci waɗanda ke aikata haka illa khizyun, ko face wani irin wulaƙanci. Wallahi ba za ka mutu ba sai dukkanin wani masoyinka ya yi kuka. Ba za ka mutu ba sai dukkanin maƙiyanka ya fashe tulu ƙasa ya sha ruwa saboda farin ciki, domin ku Allah zai wulaƙantar da kai. Wani Allah yakan jinkirta mishi ma sai ya cimma mutuwa, ko? A lokacin mutuwa wallahi wani sai an rufe ɗaki, wani sai an rufe ɗaki. An saba asibiti ma sai an ja gadon an janye shi daga inda mutane suke ji, wani allura ake mishi, domin kurum irin fisge-fisge da yake yi da zage-zage. Ana cewa ka ce la ilaha illallahu, zage-zage kurum yake yi. Ana cewa ya yi kalima, ana kalima don ya karɓa, amma zage-zage kawai yake yi. Da wannan zagin da ashar da shi ne zai cika, shi zai kasance ƙarshen zancen da ya faɗi a duniya. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ya uwa musulmi, sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
To nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wani babban al'amari, ya ce, Ula'ikan lazina shtarawul hayatad duniya bil akhirah, waɗannan waɗanda suka yi ciniki suka sayar da rayuwarsu ta lahira da duniya, ya kasance Sun ba da jin daɗin lahira, an ba su jin daɗin duniya. Su ne mutanen da suka rayu a duniya babu abin da ke burge su face jin daɗi na duniya kurum, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ke zargi a gurare daban-daban na cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa alhakumu takasur hatta zurtumul maqabir. A takasur, son tara jin daɗin duniya da son tara dukiya, ya kasance kafi kowa kuɗi a cikin al'umma. Idan an je bankuna, abin da ka aje ba wanda ya aje irin shi. Idan an shiga kamfunfuna, kana da shiyar sama ga kowa. Bugu da ƙari, idan an duba gidanka ya fi kowa kyau a cikin gagari ga baki ɗaya. Motocinka sun fi na kowa, sa'an nan matanka sun fi na kowa. Dukkanin wani abu da ka mallaka a duniya naka ya fi na kowa. To neman irin wannan better life, alhakum ya shagaltar da ku, kuna nan kun manta da lahira. Ga mutuwa daidai da kai, ga mutuwa tana tsaye tana jiranka. Dama an wakala ma kowane mutum mala'iki wanda mala'iku waɗanda za su zo su yi hidima ta ɗaukar ran shi ko? Sai a ce ai wane wane bakin round about kaza nan mutuwa ta take. To tun sauran 'yan kwanaki kalilan zuwa ga mutuwa ka, mala'ikun suna nan wurin. Da ka bi ka wuce, za su harare ka su yi ƙyace, su ce haka kake saba ma Allah, alhalin kasancewar yau sauranka kwanaki 3 nan za ka kawo muna kanka da kanka mu ɗauki ranka. Kuma idan mun tashi za mu fisgi rayuwarka da ƙarfi, za mu gwada maka cewa kai ba kowa ba ne. Dukkanin wani takabburanci da kake a rayuwar duniya, wallahi za ka rena kanka. Don haka mala'ikun suna nan suna ta jiranka, wasu kuma na nan biye da kai, kora ka suke yi, je can je nan. Wani yana zaune kurum cikin mutane, sai da ya tsuki ya ce kai wani, ni na tashi, wallahi so nika in je wurin wani in gani ko Allah na sa in cin mai. Yana tafiya yana isa bakin wani bango na wani gida, sai bangon ya faɗo mishi ya mutu. Waɗannan sai a zo a faɗa musu ai wani ga ya can fa ya mutu, su ce yanzu fa ya tashi daga nan. Wani ko wallahi wannan labari ne hakkul yaƙini, abokin shi ne ya rako shi, ya ce to tsaya bakin ƙofa gida in shiga in ɗauko abinci, sai in fito da shi nan sai mu zauna mu ci abincin, domin ya matsa mishi na faɗin wallahi wane yunwa nika ji, kuma mai ɗaki na ka san ba ta nan, Allah mu je gidanka ka ɗauko mana abinci. Yana haɗin ko ni da Allah ɗan jira mu gama labari. Ya matsa mai sai ya hasale ci to mu taya ɗauko abincin. Ya shiga garin ɗauko abinci, ya ga ya ɗan jira dai, sai ya kira, sai ya ji ana kuka cikin gidan. Sai aka ce ai wane ne, har an aza kwanukan abincin ga tire. Sai ya ɗauki kofi ya je ya ɗiba ruwa, sai ya tuntuɓe bakin randa inda zai ɗiba ruwan ya faɗi, nan fa rayuwar tashi ta ƙare. Ya ce ina nan bakin ƙofar gida, aka ce kana nan ku, kai ma ka jira taka, ba mamaki zuwa an jima taka na jiranka. Shi ko Iblis ya riga ya ɗaukan ma Allah alƙawali, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na zaune musu tafarkin ka madaidaici. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim fala tajidu aksarahum shakirin. Yace ko ina hudo ma bawa yake yi, zai hudo maka ta gabanka, ya hudo maka damanka, ya hudo maka hauninka, ya hudo maka ta bayanka, ya hudo ta sama, babu inda Iblis bai hudo maka. Shi dai burin shi shine ka halaka. Har ma wani daga cikin malaman musulunci ya ce ya kai can ɗan adam, idan gari ya waye duka waɗanda za su mutu a cikin wannan safiyar ana shafa musu wani fenti, wanda mu ‘yan adam ba mu ganin fentin, amma Iblis da yaran shi suna ganin fenti. Da ya ganka cikin masu fentin na a yau, to ya lizimce ka kenan. Zai yi ta ƙawata maka rayuwar duniya, ya yi ta zayyana maka ita, sai ka wayi gari kana ganin fa babu wani abu na rayuwa face duniya kurum. Ai daga duniya sai Kaduna, babu batun lahira.
Sai ka ga mutum wanda yake mai yawan bautar Allah, amma 'yan sa'o'i kalilan gabanin mutuwar shi ya aikata mummunan aikin da Allah ya wajabta mishi shiga wuta. Wallahi aikin Iblis ne da 'ya'yan shi. Biye suke da ɗan adam, ba su da maƙiyi tamkar ɗan adam. Sun ɗauki alƙawali sai sun halakar da ɗan adam. To babbar hanya kuma ta halaka ɗan adam shine shayar da shi kwaɗayin duniya ko? Ya zamanto ya sai da lahirar shi an biya shi wani ɗan abu ƙalilan na duniya. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu shakka yayi kashedi kashedi mai yawa ga irin wannan. Kuma ya rayu rayuwa wadda take matsayin misali gare mu. Babu shakka dukkanin wani abin koyi na gari ya kasance gare mu a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabin da yana da ikon ya sa Allah ya mai da dutsen Uhud ya koma zinari. Annabin da in ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah sai na fi kowa kuɗi duniya, bai sauke hannun nan face hakan ta faru. Amma ya zauna a cikin talauci. Abinda ma za a ci a gidan shi da yawan lokuta buwaya yake yi. Yawa yi gari, tsumman jikin shi idan ka dube su nawa za ka iya sayan su, in dai domin a ce don kyawunsu. Annabi bai tara sutura ga ta nan ta jikin shi ba. Annabi bai tara kayayyakin jin daɗi ba, babu abin da ya tara face tsoron Allah. Kuma mabiyan shi haka suka tafi. Aka samu zaratan mazaizai waɗanda suka yi tafiya irin ta Annabi. Kullum fa ba abin da suka tara na duniya suke tunani ba, lahira suke dubi. Wallahi lahira suke dubi a kullum. Don haka ne Annabi yake tsayuwa cikin dare, sallah yake ta yi. Imamul Bukhari ya zo da hadisi, Imamun Nasa'i ya zo da shi, Imamu Ahmad ya zo da shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kuma minan laili hatta ta tafattara qadamahu. Annabi tsayuwa yake cikin dare har sai kafafuwan shi sun riƙa tsatsagewa. Don kada ka kasa gane abin da ake nufi da ta tafattara. Sai Imamul Muhaddisi na Imamul Bukhari da ya ambato haka sai ya kawo maka aya izas sama'un fatarat. Yadda sama za ta tsage a yinin kiyama, yadda take kecewa, haka kafafuwan Annabi suke kecewa saboda tsayi domin kiyamun laili a cikin dare. Aka ce ya Rasulallahi, wai sallah ta me? Gashi Allah ya saukar da aya, ya ce ya gafarta maka abin da ka taɓa yi mishi na laifi. In ma za ka aikata wani laifi gaba ya yafe maka, baka da wani laifi, kuma kai ka san kai ne shugaban 'yan aljanna ga baki ɗaya. Allah bai halicci mala'iki ba, bai halicci wata halitta wadda yake so irin ka ba. To ya Muhammad, ya Rasulullahi, ka tsaya kai ta sallah kana wahala kamar haka don me? Annabi ya ce afala akuna abdan shakura, ba zan zamo bawa mai gode ma Allah ba. Ummul mu'minina Aisha take ba da labari kamar yadda hadisi ya zo a littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, shine hadisi na 17999. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe cikin dare sallah yake yana ta kuka, kuka yake yi yana sallah. Sabai ya Rasulullahi, kuma kuka na me? Ka zauna ka huta ya Rasulullahi. Wallahi Annabi bai ga hutu ba a rayuwar nan ta duniya, ya san shi ne Allah ya fi so bisa ga kowa. To amma sai gashi mun maye musu, mun maye ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen kirki na wannan lokacin. Abin takaici, dare har ya ƙare mutum bacci yake yi, wanda ko yake farke yana can lido yake yi. Idan ya kammala lido sa'annan a je a saurari waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Amma dai a ce ya tsayu a cikin dare yana sallah kamar yadda Annabi ke yi, wallahi tun wucewar magabatanmu na gari, tun wannan lokacin abin ya kasance tarihi. Ka duba ka ga yadda suke sallah, ka duba ka ga yadda suke aikata ayyuka na alkhairi a cikin rayuwarsu. Amma sai ga mu a yau mun fifitar da lahira, mun fifitar da duniya bisa ga lahira. Wallahi da za a aje makullin aljanna a aje kuɗi nan, na tabbatar da cikin musulmin da ke rayuwa a wannan lokacin a bashi zaɓi To da yawa za ka samu waɗanda kuɗin nan za su ɗauka, sai dai fa lahiran ma za ta yi ƙura ko? Haka suke faɗi. Amma dai su bi Allah su bar kuɗi, wallahi ba su ba. Sai dai in Allah ya halicci wasu na daban masu iya haka, su kan ba a haka aka halicce su ba. La haula wala quwwata illa billah. Wanda zaka ga yadda mutum yake ta fice da shige da fice garin neman kuɗi, garin neman jin daɗin rayuwa, yake shige da fice, ya zagaya ƙasashe babu iyaka domin neman duniya kurum, amma bai taɓa zuwa daga nan zuwa wani local government don Allah ba. Ba a taɓa sa wa'azi ya ce to bari in je ko da nan ƙauyen Wamako da ke kusa-kusa, ko nan Kware local government, ko Dange Shuni, ko wani gari mafi kusanci haka, bai taɓa zuwa ba. Amma fa ƙasar China ya yi mata mayoyi ba iyaka, ya je ƙasar UAE Dubai wajen sayan kaya ba iyaka, ya je Ingila, ya je ina, ya zagaye duniya don neman rayuwa kurum. Sa'annan zai iya zaunawa da dare har gari ya waye in dai garin neman kuɗi ne ko? Da za a ce yau da dare akwai wani buki da ake da shi a cikin jihar Sokoto, za a yi bukin ko mutane za a yi ta waƙe-waƙe da raye-raye, ba bacci za a yi ba. Zai iya zuwa ya kasa sana'a, ya ta ciniki, ya ta ciniki cikin daren nan, wallahi an gaje bai ɗaukar shi. Amma da zai kabbarta sallah a cikin dare, yana gama kabbara har ma ko kamin ya gama fatiha har ya fara gyangyaɗawa ko? Saboda waccan sallah ce, wannan kuma neman kuɗi ne. To a haka rayuwar da yawa daga cikinmu take. To ka sayi rayuwar duniya, ka ba da rayuwar lahira. Rayuwar duniya shekara nawa ce? Annabi ya ce a amaru ummati sittuna aw saba'una, shekarun al'umma ta 60 ne ko 70. Ya ce ‘yan ƙalilan ne cikin su ke tsallake wannan. To a ɗauka shekara 100 za ka yi, kwana 36,000. To duka kwana nawa ne? Sai ka kalla ba su kai matsayin yini ɗaya na gobe kiyama ba. Domin yini ɗaya na yinin kiyama shekara 50,000 ne. To wannan kuma shekara 100 ne. To ya idan dai akwai hankali, ya za ka ɗauki rayuwa da jin daɗin da bai kai na yini ɗaya ba bisa ga rayuwa da jin daɗi wanda yake na har abada? Sannan duniyar kuka ji daɗinta, jin daɗinta ƙwara nawa ne? Sai ka duba, Allah ya rayar da kai shekara 100, ƙarshen da shekaru 30 na farko ma wahala ce kake kuron ko? In kasuwanci ne sannan ne ma ka fara shi. Sa'an nan da an cimma shekaru 70 80 kuma sauran da suka rage duka na diabetes ne da hawan jini da makamantansu. Don haka shekaru nawa ne kai cikin jin daɗi? Na cikin jin daɗin nan Allah zai haɗa ka da hatsabibin yaro, ka kai shi makaranta bai zama, ka kai shi kasuwa ya lalata jarin, haka kullum ya taɓata maka rai. Ga mata can Allah ya gama ka da ita hatsabibiya, yau in ta fito maka nan, gobe ta fito maka can. Jibi Allah ya haɗa ka da wani abokin kasuwanci wanda ya kusa ya ƙwace maka kasuwa. Haka ne kullum kake ta tashi faɗi. A cikin shekarun 100 ma shekara nawa ne kai na jin daɗi? Sannan da Allah zai ci gaba da raya ka, da zai raya ka ne ka cimma wani ne wanda kuma cimma wannan yinin ba alkhairi ba ne. A ce an barka daga nan har kai ne wanda zai rigan kowa mutuwa cikin mutane. To sai ka duba menene daɗin wannan lokacin, duka kwana nawa ne zuwa wannan lokacin. Duniya shekara ta biliyan 16 ko universe zuwa biliyan 17. To yanzu ana ƙara biliyan 16 zuwa 17. To tun da har ka ga wancan biliyan 16 17 sun taho har sun wuce, to ka tabbatar da cewa duniyar ma ta taho har ma ta wuce. Domin ku abin da ya rage mata kamar kyaftawa gira ne, kana kwatsam cikin ganin cewa kana jin daɗin duniyar, duniyar za ta ƙare. Bugu da ƙari, idan Allah ya raya ka cikin waɗannan kwanakin da muke rayuwa a cikinsu, menene daɗin ma rayuwar? Kwanaki na tashin hankali, ka kwanta ido ɗaya rufe ido ɗaya buɗe, da ka ji wani motsi sai ka ga mutum ya miƙe yana ta zufa.
An tsallako a gidan shi ne ana batun a kashe shi, ko me aka shigo yi gidan shi? Haka ne za ka ga mutane ba cikin kwanciyar hankali ba. Kana a kasuwa ne hankalinka tashi, kuma haka al'amarin zai ci gaba da tafiya. Kullum gwammajiya da yau. Hadisin Anas bin Malik ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya'ati alaikum zamanun, wani zamani ba zai zo muku ba, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face wanda zai tahowa baya shine mafi shari ga wanda kuke ciki. Don haka na jiya kuka yake yana faɗin duniya ta lalace. To ga mu na yau mu muna kuka ko? Yanzu wanda ya mutu shekara 30 da suka wuce yana duniya ta lalace, idan ya rayu yanzu sai ya ce mi? Wallahi idanun shi ba za su iya gaskata mishi abin da yake gani ba yau. To haka ma nan shekaru 50 na gaba idan ka zo abin da za ka tarar zai baka tsoro. Domin ku annabi ya karantar da mu, za ka ga mazaje tsakiyar hanya da mataye suna zina. Mai imani irin nasu Abubakar As-Siddiq a wannan lokaci shine ke cewa ina ma a ce an jaye zinar daga tsakiyar hanya an koma rabin wancan bangon. Wannan shine Abubakar, shine Umar a cikin waɗannan al'ummar. La haula wala quwwata illa billah. Lokaci ne wanda fitina za ta yawaitu, mutane su shiga cikin bala'i da tashin hankali da musibu daban-daban, ta yadda rayuwa za ta kasance ba ta da wani amfani. Mutum zai wuce ga kabari ya dafe kai ya fasa kuka, yana faɗin ya laita ne kuntu makana sahibi hazal qabr, ya kai cona ina ma a ce ni ne ke cikin wannan kabarin makin wanda ke cikin shi. Duk abin da ya sa ɗan adam ya zaɓi mutuwa, to wallahi wannan abin ba ƙarami ba ne. To ɗan adam zai yi kuka saboda azzalazil wal balabil, girgizan ƙasa da za a riƙa yi da kuma bala'o'a da za a riƙa gani, wanda fitina za ta kai fitina. Addinin Allah ya koma suna. Mutum ya shiga garin Makka ya iske an rusa ɗakin Ka'aba, babu batun ɗakin Ka'aba. Ya shiga Madina ya rasa ma ina ne masallaci annabi yake. Ya dawo unguwarsu, annabi ya ce za a rusa masallatai cikin garuruwa, a yi ta gine-ginen manyan hanyoyi. Wa yuttakazul masajidu turuqa, annabi ya ce za a riƙi masallatai su kasance hanyoyi, a buge wancan masallacin a yi express, a buge wannan, haka za a yi ta biya. Nan gaba ƙasdan za a kama bi, duk inda wani babban masallaci yake sai a yi planning a ce akwai wata hanya wadda za ta bi nan, sai a rusa shi a ƙi gina wani. Haka za a yi ta rusa masallatayyan. 'Yan sauran masallatayen da suka rage, idan ka zo aka kabbarta sallah za a ga sahu ɗaya ko sahu biyu a cikin garin da bai kasa faɗin jihar Sokoto ba, amma sahu ɗaya ne ko sahu biyu. Sa'an annabi ya ce ma'a qulubin mutabaghida, tare da zukata masu ƙin juna. Wani jira yake a ce assalamu alaikum ya ɗaga hannu ya mari wani saboda ƙiyayya. Haka musulmin suke a wannan lokacin. Haka al'amari zai ci gaba da tafiya, al'amari ya ci gaba da tafiya a haka. Rayuwa kullum cikin tashin hankali take ƙara shiga. Jin daɗi da kwanciyar hankali kullum ban kwana ake yi da shi. Ana haka kwatsam sai a wayi gari a wata juma'a wadda babu Asabar gare ta. Wata juma'a wadda babu Asabar gare ta, ran da mutane za su miƙe a cikin wannan juma'a su tarar da cewa ƙofar tuba ta Allah an rufe ta. Rana ce wadda dukkanin wanda yake doron ƙasa sai ya tabbatar da ya ɗaukan ma Allah alƙawali na cewa zai bauta ma Allah. Don haka dukkanin mutane za su yi gurin su kasance muminai kamar su as-Siddiqul Akbar, amma ina, a wannan lokacin an riga ya an rufe ƙofar tuba. Wani ɗan girgije zai fara kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ya ce wannan girgijen zai riƙa ƙara girma, zai riƙa ƙara girma a hankali a hankali cikin daren Alhamis, wanda za a wayi gare da shi a wannan ranar ta Juma'a, ranar da hasken rana zai kisfe mutane su zauna cikin duhu, total darkness, duhu wanda mutum ko hannun shi bai gani. Rana ce ran da za a buga wata irin tsawa, tsawa wadda dukkanin abin da yake bisa doron ƙasa sai hankalin shi ya tashi.
Dabbobi za su game wa junansu, ga akuya ga kura, amma wani bai damu da wani ba, ga akuya ga zaki, wani bai damu da wani ba. Dukkanin abin da yake bisa doron ƙasa, hankalin kowa ya tashi, kowa ya firgice. Ga mutane cikin aljanu, ga aljanu cikin mutane, ba ruwan kowa da kowa. Mai kira ya buga wani irin kira daga sama, alhalin ana tartsa wata irin tsawa, yana faɗin qad waqa'atil waqi'a, ya ku mutane, to yau mai aukuwa fa ta auku, domin ko yau ne ranar da mutane suke komawa ila rabbil alamin, zuwa ga ubangijin talikai. Wallahi rana ce wadda take cike da musibu da fitina. Rana ce wadda ɗan adam bai taɓa ganin tashin hankali irin ta ba. Rana ce radda ɗan adam yake ganin mala'iki da fili, yake ganin aljani ga fili. Rana ce wadda gulaben duniya ga baki ɗaya za su koma tamkar gulaben fetur. Wuta ce take ci, wuta sai ta tokare zuwa ga sararin samaniya. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi a wannan ranar duk wanda ya sayar da jin daɗi ne na lahira da rayuwar duniya zai yi nadama. Rana ce radda za a yi nadama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma man tsaga wa asaral hayatar duniya.
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma man tsaga, amma duk wanda ya yi ɗagewa, ya ƙi sassautar da kai ne, ana mishi wa'azi, ana gwada mishi ayoyin Allah, ana karantar da shi sunnar annabi, amma ya ƙi ya sassauto da kai ne ya fahimci abin da ake gwada mishi, ya yi aiki da karantar wadda ake mishi, sai ya ɗage kai kawai, wa asarar hayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya kurum, dukiyar shi ta ƙare cikin rayuwar duniya, haka ma rayuwar shi baki ɗaya da lokacin shi da komai ya ƙarar da su a cikin rayuwar duniya. Allah ya ce to fa innal jahima hiyal ma'awa, irin wannan wutar jahim ita ce makomashi wallahi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi, mu kyautata ayyukanmu, mu waiwayi abubuwan da muke aikatawa a kullum, mu kasance masu yi kawunan mu hisabi. Da yini sai ka lissafa aiki na gari guda nawa ka aikata, mummuna aiki nawa ka aikata, ka auna duniyar ka aiki nawa ka yi mata, lahirar ka aiki nawa ka yi mata. Sai ya kasance idan za ka kasa ayyukan da ka yi a yini gida 100, to aƙalla ya zama 98 ka yi su ne na lahira, biyu ɗaya kai garin neman duniya. Wanda na tabbata a yau mafi yawancinmu muna akan akasin haka. Mun yi 98 na biɗar duniya, mun yi ƙwara biyu na lahira ko? Wanda mai yin haka ma bugun gaba yake yi, shi ahalus sunna ne, yana gani ma har ya biyo Allah wani bashi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi wani in zaka makin, idan zaka yi makin ayyuka ne na gari, ka ce zaka yi makin ɗinsu over 100, to wallahi idan ka bashi zero to ka nuna cewa kai masoyin shi ne. Domin makin ɗin da za ka bashi dole ya reading negative. Abin da ya aikata ma Allah ko zero ma bai kai ba. Idan ka dubi rayuwar waɗanda suka san Allah sani na gaskiya, ka dubi rayuwar mu, wallahi za ka tabbatar da haka. A gobe insha Allahu ta'ala za mu yi da sa bayani akan wannan yinin na ƙarshe da kuma sharrin da ke tare da shi, musamman ga waɗanda sun sayar da lahirarsu bisa ga duniya. Tun daga asuba ta wannan yinin na ƙarshe za mu ɗauka har zuwa lokacin da za a yi busa a cikin ƙafo, busa wadda dukkanin wata halitta za ta tashi daga cikin ƙasa bayan wasu irin ruwan sama da Allah zai zubuwa su riƙa zuba ga ƙasa, waɗanda ake kira ma'ul hayat, ruwa waɗanda duk wani abu da ya taɓa rayuwa idan suka taɓe shi rayuwar shi za ta dawo. To za mu ji wannan, sai ka ji abin da muke fuskanta, wanda ko raya ka Allah ya yi ka cimma wannan lokacin, za ka tarar da rayuwar da ba daɗi gare ta ba. In mutuwa kuma ta maka gaggawa, to kuma menene daɗin na rayuwar? Don haka ala ayya halin da ita rayuwar duniya ba rayuwa ce mai daɗi ba, rayuwa ce kurum ta yaudara.
Mutum ne yake cikin gidan sarƙa, yana gidan kurkuku, menene daɗin rayuwa gare shi? To haka wannan rayuwar tamu take ta duniya. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dukkanin ayyukanmu, ya gafarta mana dukkanin kurakuranmu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure kuma, Allah ya gafarta mana shi, ya kuma ganar da mu cewa kuskure ne, ya kuma ba mu ikon gyarawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.